Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ina Son Shi Ya Tsane Ni. Wanda marubuciya Maimuna matar Abdullahi ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Abba Apex World TV. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Dokta ne ya fito nan ya haɗu da Baba Zuwaira da Hashim, sai dattijan ya ce su biyo shi ofis. Bayan sun zo ne dokta yake musu bayani kamar haka cewar tunaninta ne zai dawo, don haka ta shiga wannan halin, amma insha Allah suna sa ran da zarar ta farka duk wata rayuwa da ta yi a baya za ta dawo mata. Tsohon ya ce amma likita, tun da muka zo ba amshi kuɗinmu ba, gashi kuma asibitin kuɗi ne. Murmushi dattijan ya ce ai daga nan har sati idan za ku kawo mara lafiya ba za a amshi kuɗinsa ba, saboda wani bawan Allah Ahmad wanda shi ma a asibitin nan aka yi riƙe da shi yana fama da rashin lafiya, shi ya biya kuɗi masu yawa na cewar duk wanda bai da lafiya daga miliyan 5 zuwa 10 a masa magani. Sosai suka yi godiya tare da cewa don Allah ya nuna musu shi su yi masa godiya. Murmushi doctor ya ce gaskiya baya son a mishi godiya, kawai yana neman addu'a ne. Ikon Allah, ka ji ɗan albarka, to Ubangiji Allah ya bashi lafiya, Allah ya biya masa bukatunsa na alheri. Suka ce amin. Hashim ne murmushi ya ce ai yau addu'a kam za ta insha Allah za ta karɓu, domin yau zai haɗu da farin cikinsa. Kowa sai ya juyo yana kallonsa da mamaki, amma kasancewar tsofaffin sun san irin baiwar da Allah ya mishi sai ba su yi wani dogon mamaki ba. Dokto da ya ado yake. Nurse ce ta fito da gudu ta nufo ofis ɗin dokto, cikin kwankwasawa ta yi aka mata izini. Nan take ta shaida masa mara lafiyar nan ta farka. Ai kuwa tare suka dukufa suka nufi ɗakin da take kwance. Daidai shigowarsu daidai wata ƙara da ta kwala tare da faɗin Ahmad, wanda duk wani wanda yake haraba da makwabtan ɗakin sai da suka ji ƙararta. A daidai wannan lokacin Ahmad da ke kwance tashi zuma tare da faɗin Hamida, shi ma da ƙarfi, wanda sai da asibitin ya amsa da ƙarfi. Buɗe idanu tai tana kallon na ɗakin ɗaya bayan ɗaya tare da faɗin alhamdulillah, alhamdulillah. Nan take idanunta suka ciko da ruwa. Kallon Inna Zuwaira ta ce inna na tuna na san ni wace ce. Ta kuma kallon dattijan ta ce babba tunanina ya dawo. Hashim muryarta ta buɗe, ku kai ni wajen masoyina da yarona. Gaba ɗaya lokaci ɗaya take maganar tare da zubar da hawaye, wanda na kasa gane na farin ciki ne ko kuma na baƙin ciki. Nan kuma mai ta tuna komai da komai ta fara kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tana rumtsa idanu alamar akwai abin da ta tuna na baƙin ciki. Ahmad gaba ɗaya ya rikice ma'ami da take zaune da shi, lallai sai an kai shi ɗakin da ya ci wannan muryar. Da sauri ta fito ta nufi ɗakin da ke kusa da nasu, wanda anan doctor yake yana duba marasa lafiyan shi. Hankalinta ko kaiwa bai yi ba gare shi, kawai doctor ta kalla ta ce please doctor ka zo. Da sauri doctor ya fito don ya san wace ce. Ɗakin suka nufa suka iske Ahmad har ya cire ƙarin ruwan da aka yi mishi ya sa takalmi. Doctor na shigowa Ahmad ya ce yawa doctor ka kai ni inda yanzu na ji wata ta kwala ƙara. Da yadda doctor ya so ya hana shi saboda rashin ƙwarin jiki ƙiya waye, dole aka ɗunguma suka nufi ɗakin. Doctor ya masa haka ne don ya samu salama, wataƙila ya shiga zai bari a maida masa ruwan. Har sauri-sauri yake ya shiga ɗakin, yana shiga ɗakin ya fara rarraba idanu. Zaune take ta jingina da bangon ɗakin yayin da ta riƙe kanta da yake juya mata har yanzu. Ƙarasuwa ya yi gaban gadon yayin da ƙirjinsa ke tsananta bugawa. Wani idanu ya yi tare da kama kanta ya ɗaga da sauri, kowa sai sakin baki ya yi yana kallon ikon Allah. Haɗuwar fuskar su, bugun zuciyarsu yayin da Ahmad yake mata kallon tsoro da mamaki na fitar hankali, ita kuma tana masa kallon so tare da tausayi game da matsanancin farin ciki da kewa.
A hankali Ami ta ƙaraso gadon da sauri ta iso tana zara idanu a razana ta ce, "Hanifa, me ya same ki? Ke da wa kika zo?" Duk wannan tambayoyin a tare. Juyar da kai ta yi tana kallon matar tare da mata kallon rashin sani. Sakin fuskar ta yayi tare da ja da baya yana nuna ta da yatsa, bakinsa na rawa, da ƙyar ya iya buɗe bakinsa yana faɗin, "Wannan Hamida ce matata, sai dai kashi Hamida ta mutu, ke wace ce?" Yana magana yana zubar da hawaye. Ita mata zuwa ta yi ta nufo inda yake ta ce, "Ahmad ne ce matarka, ina ɗana yake?" "Ahmad, makiya sun so su ga bayana, sai dai Allah bai nufa ba, ya nuna musu shi ne ke rayawa sannan shi ke kashewa. Ahmad, ne ce dai Hamidanka." Gyaran murya dattijon ya yi kafin ya tambayi doctor ya bar su su tattauna, don ga dukkan alamu sun san juna, don haka suna buƙatar zama da damuwa, doctor ya ce, tare da barin ɗakin ya ce, "Ba damuwa." Nan dattijon ya umarce su da su zauna, za su yi musu bayani. Bayan sun zauna ne doctor ya ce, dattijon ya ce, "Da farko dai Allah ne abin godiya, to ni dai suna na Sule, ana kirana da Baffa, mu 'yan asalin wata riga ce da ke can ƙauyen Abuja, mu Fulani ne, muna shigo da shanu kasuwar Abuja mu saida ma masu gidajenmu. Haka ne har muka dawo Abuja gaba ɗaya ta zama. Muna shigo da shanu har Allah ya sa ma kasuwa albarka, a nan ne Allah ya azurta mu da samun ɗa namiji mai suna Sani, wadda Allah ya jarabe mu da son shi, wanda tun daga shi ba mu ƙara samun wani ba. Haka ya taso ya yi ilimi da boko da islamiyya har ya samu aiki. Sannan ya yi aure, bayan shekara ɗaya matarsa ta haifi yaro wanda suke kiransa da Hashim. Yaron yana da shekaru 2 Allah ya yi ma mahaifiyarsa rasuwa, wanda tun daga shi yaron muka yi ya yi aure baya zama da matan, kasancewa suna ƙuntata ma yaronsa. To wani abu guda da bamu sani ba shine Hashim ya tashi da wata baiwa ne wanda yakan ganin abubuwa na ban mamaki da al'ajabi, tun ba a yarda har aka fara yarda, domin duk abin da ya ce sai ya tabbata. Bayan shekaru 18 Allah ya yi ma mahaifin Hashim rasuwa, wanda shekara 5 kenan yanzu kenan. Bara na takaita muku, wata rana Hashim ya zo min da zancen cewar yana mafarkin wata mata da ke cikin rami tana buƙatar taimako. Nakan yi dariya na ce, "Ka yi gane-ganen naka ko? To ai shi kenan." To ana haka ranar Juma'a, kasancewa duk Juma'a sai na je na yi ma yaro na addu'a, sai Hashim ya ce mu je tare, a nan ne ya ji nishi, ya ja ni muka je kabarin da muke jin nishi, muka nemi taimako. A nan ne aka haɗo kabarin wannan baiwar Allah. Tana cikin mawuyacin hali, muka kai ta asibiti ta samu taimakon gaggawa, bayan 'yan kwanaki ne ta samu lafiya. Ana ake tabbatar mana da ta manta komai ko kuma ita wace ce. Hakan ya shiga ruɗani wanda ya hana ta magana, watakila kabarin da aka sa ta ne ya sa ta a cikin wannan hali. A nan muke ta mata na Hausa kasancewar ta manta ko ita wace ce, shi yasa ba mu kai gidan rediyo ba kasancewar yanzu duniya ba ta da kyau. Muka ci gaba da yi mata addu'a har Allah ya nuna mana wannan ranar da ta gane ko ita wace ce. Bafa yana gama wannan bayanin ya sauke ajiyar zuciya yayin da kowa ya tausaya ma Hamida halin da ta shiga, ita kuma tana kuka. Ahmad ne ya rungume ta yana kuka ya ce, "Wayyo matata, ashe baki mutu ba, suka binne minki, mun yi rashin ki ni da Hamid, mun zama marayu saboda rashin ki." Ita ma rungume shi ta yi tana kuka saboda sai da kowa sai da ya tausaya musu a wannan ɗakin. Sun sha kukansu sosai sannan Hamida ta raba jikinta da na Ahmad. Ajiyar zuciya ta sauƙi ta ce, "Hakika ni na ga jarabawar rayuwa, tun lokacin da cikina ya girma nake jin jikina yana sanyi tamkar ba zan yi tsawon rai ba, tamkar akwai gagarumin abin da zai same ni. Hakika daga wannan ranar na fara tsoron ɗan adam." Ahmad, a ranar da aka yi min tiyata bayan na farfaɗo, doctor ya fita daga ɗakin ya ce da nas biyu da suke ɗakin cewar su kimtsa ni su kai ni ɗakin hutu. Bayan ya fita sai ga wata mata da ta sa niƙab ta shigo ɗakin. Ina kallon ta ta zo har bakin gadon nata ta buɗe niƙab ɗinta tana sakar min wani murmushi.
Wanda ya bani matuƙar tsoro tare da razana. Kallonta nake cike da mamaki. Su ma nas ɗin biyu kusa da ita suka ƙaraso suna min murmushi, yayin da hannunta yake riƙe da wata allura wacce aka ja ruwan allura. A hankali da ƙyar ta iya furta Zinat cike da tsoro. Da ƙyar na iya furta Zinat cike da tsoro. Dariya ta kuma ke cewa da ita ta ce, "Hamida kenan, a tunaninki zan zauna na zuba ido ku yi rayuwa ke da mijina bayan ya sake ni? Ba zan taɓa barin hakan ya faru ba. A da na yi tunanin saboda na tuba zai zauna da ni, amma sai ya sake ni, kuma har yanzu baya ma sha'awar kallona duk dan saboda ke. To wallahi yanda ban zauna da shi ba, haka ke ma ba za ki zauna da shi ba. Na tsane ki, na tsane ki, na buɗe ido na ganki a doron ƙasa ma wani baƙin ciki ne yake turnuƙe ni. Mutum na farko da na yi ma muguwar tsana ke ce, tun lokacin da kika shigo rayuwata kika tarwatsa min farin ciki na. Tabbas a da na tuba, amma da na zauna na ga yadda mijina ke yi min wulakanci har ya sake ni saboda ke, wallahi na tsane ki, Hamida. Don haka yanzu kina da zaɓi guda biyu. Kin ga wannan allura ce wacce da zarar na miki ita za ki yi kwana 2, ba za ki yi kwana 2 a duniyar mutuwa. Wato zai mai da ke matacciya, amma zai yi minti 15 a jikinki kafin ya fara aikinsa, don ko likitocin ba za su gane cewar kina da rai ba, kasancewar allurar mai tsada ce. Ko a nan ƙasar ma ban same ta ba, so don haka kina da zaɓi biyu, ko ki zaɓi taki mutuwar ko ɗanki, saboda ko da a ce asirina ya tonu, ina mai tabbatar miki da sai na ɗauki rayuwar ɗanki. Amma idan kika zaɓi rayuwarsa, na miki alkawarin barinsa rayayye, so zaɓi ya rage naki, sannan zan baki damar haɗuwar ƙarshe da mijinki. Amma kika sake kika yi alamar da zai gane ko wani ya gane, ina mai tabbatar miki da cewar kaf asibitin nan akwai mutane waɗanda ko ni ban kashe sa ba su za su kashe shi. Hawaye masu zafi ne suka zubo min, sannan na ce, "Akwai Allah." A nan kuwa na zaɓi ceton rayuwar ɗana a kan tawa, domin ko babu wace uwa da za ta so ta ga mutuwar ɗanta a idonta alhalin tana da ikon ceton shi. Murmushi Zina ta ce, "Ba zan yi kisa ba, don haka na bi wannan hanyar mafi sauƙi." Nan ta sa aka tsikara min allurar, sannan ta ƙara gargaɗina akan aka nufi da ni ɗakin mutu. Wannan dalilin ya sa ban farka ba sai a kabari, wanda ganina na yanzu gurin na yi matuƙar tsorata da razana, saboda ko shakka babu binne ni aka yi. Wanda a lokacin tuni na fidda rai da wata rayuwa, na dinga kiran sunan Allah. To daga nan ne dai ban san inda kaina yake ba, sai ganina ne a gadon asibiti. Tana ida ba da labarin tare da sake fashi. Duk wanda ke cikin ɗakin sai da ya tausaya wa Hamida, wasu har da kwalla. Ahmad kan shi kasa ma magana ya saboda ba ƙaramin girgiza shi abin ya ba, a ransa kuwa yana ayyana irin hukuncin da zai yi ma Zinat. Gaba da ya yi tunani ya kasa samun irin hukuncin da ya yi daidai da ita, tabbas a wannan karan ba zai bar ta ba. Rungume Hamida ya yana tattaɓa ta tare da bata haƙuri akan abin da Zinat ta yi mata cike da tausayi tare da kuma farin cikin sake samun ta a karo na uku da bai yi tsammani ba. Lokacin da yake tsananin buƙatar ta a kusa da su, sallamar su aka yi, don haka suka ɗunguma suka yi gidan Ammi. Bayan Ahmad ya matsa a kan a sallame su, dan shi kam ya warke yanzu. A mota biyu na Ahmad aka nufi gidan da su, sosai Ammi ta dage a kan lallai sai sun tafi gidanta, don gani ɗaya ta yi ta ji tana ƙaunar Hamida, ko dan tana kama da Hanifa ne oho. Suna isa ciki daidai Hanifa ita da Hamid ƙarami sun ƙaraso gida cikin adaidaitarsu. Zama a daidaita gyara zama a daidaitan ta yi, sannan ta kama wannan Hamid ƙarami suka fito tare da jan katoton wandonta. Tsayawa ta yi tare da wannan Hamid ƙarami tana kallon motocin da suka yi fakin a ƙofar gidan nasu. A hankali mutanen ciki suka fara fitowa.
Har lokacin da Hamida ta fito a razana, Hanifa ta yi mata kuri tana kallonta, domin kuwa da ba don ta san kanta ba da ko rantsuwa za ta iya cewa ita ce ba Hamida ba ce. Da sauri ta ƙarasa wajen Hamida ta zo gab da ita, yayin da Hamida ta yi wani irin ja da baya cike da razana. Ta waro manyan shayyayin idanunta ta sauke su a kan Hanifa. Murmushi Amitai ta jawo hannun Hamida suka tafi tare da ce ma Hanifa, ki kamo Hamid ku shigo ciki, za ki samu amsar tambayarki. Duk da a ranki kika bari baki furta ba. Da kyar Hanifa ta jawo ta suka shigo gidan, yayin da waɗanda ba su san Hanifa ba suke ta mamaki tare da sawa a ransu cewar ‘yar uwar tagwaitakar Hamida ce, domin kuwa babu wanda zai gansu ya gane su sai dai ɗan ƙuru. Shiga suka yi falo suka zauna, Hanifa ta kasa haƙuri ta ce, "Ammi, ita fa?" tare da nuna Hamida, waɗanda har yanzu kallon juna suke cike da mamaki. Ammi ta ce, "Hamida, ga ‘yar uwarki, ‘yar uwar haihuwarki ce, tare kuka zo duniya, kina fitowa ita ma ta fito." Hamida ta shiga ruɗu da kuma firgici, na Ami ta zayyane ma Hamida kaf labarin Hanifa sosai. Hamida ta tausaya ma ‘yar uwar tata tare da jin santa cikin ɓargon jikinta. Tashi ta ta runguma Hanifa tana hawaye ta ce, "Ashe ina da ‘yar uwa nake maraicin rashin yaya ko kanwa, na yi farin cikin saninki ya ke ‘yar uwata." Ita ma Hanifa rungume ‘yar uwar tata ta yi suna jin ƙaunar junansu. Da kiran mu ta tsayar da su daga kukan da suke tare da ba Hanifa labarin abin da ya faru da Hamida. Nan ta zundumo wani ashar ta ce, "Wannan shegiyar ta miki wannan abin, to tabbas za ta ci buhun ubanta." Gaba ɗaya ran Hanifa ya ɓaci, sai kunduma Mazinat ashar take. Da ƙyar Ami ta tsayar da ita dan ba ƙaramin ɓaci ran ta yi ba, duk da haka ta ci alwashin sai ta hukunta Zinat da uwar tata gaba ɗayansu. Hamid ƙarami ya ƙaraso wajensu yana kuka, ɗaga kai Hamida ta yi ta ga kamar sassak da mahaifinsa, hakan ya ƙara tabbatar mata da ɗan jaririnta ne da ta bari. Farin ciki ne ya mamaye ta, hakan ya sa ta rungume shi tsam tana kuka tare da jin sanɗanta na ƙara mamaye ta. Tausayi yake bata a lokacin da ya kamata ya ji ɗumin jikin mahaifiyarsa, a lokacin aka raba shi da ita. Ita kam tsakaninta da Zinat ai sai Allah ya isa, don hukunci ba nata ba ne, na Ubangijinta ne. Shi ya tsara mata rayuwarta tare da ƙaddararta. To haka dai aka yi ta jajanta ma juna. Masaudu Daudu ne ya shigo, sakin baki ya yi galala yana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Idanunsa ne suka sauka akan Hamida da kuma Hanifa, tuni ya burkice ya fara jawo ayoyi, faɗi yake, "Wa innahu Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Ko kuke ganin mu ba mu muke ganin ku ba, yau kuma gida aka biyo ni, saboda Allah wai me nai muku da za ku min kamannin ‘yar uwata, ku raba ni gida biyu saboda Allah?" Gaba ɗaya ya haɗe da jikin bango sai wani lauye-lauye yake kamar wani maciji. Amici ta jefo masa wata muguwar harara wanda ya sa ya shiga taitayinsa, amma kuma bai bar jikin bangon ba. Shi fa duk tunaninsa aljanu ne suka maida Hanifa guda biyu, duka tunaninsa shi kaɗai yake ganin Hamida. Afe yau Ammi, sai dai ki yanda za ki yi haka kawai ina tsaka da jin daɗin rayuwa. Yau Allah na tuba in ban da abin mutanen ɓoye. Me za su dinga fito min ni kaɗai? Tsawa Ammi ta ƙara daka masa tare da cewa, "Zo nan, waye ce maka aljanu ne? To ‘yar uwar Hanifa ce, kuma ka zo ka zauna, ba na son shashancin banza." Ƙarasowa yana rangwaɗa ya ce, "Au ikon Allah, dama su uku ne, don a sani na ai ɗayar ta mutu, ita dai ce." Cewar Ammi da ta gama ƙosawa da maganar shi. La ilaha illallah, na shiga uku ni Masa'udu Daudu, kuma fatalwa ta fara bayyana a cikin mutane. Ganin idan ba bayani aka masa ba ka zai yi ta shirme, hakan ya sa Ami ta masa bayanin komai. Salati Masa'udu Daudu yayi ya ce, "Kai, Allah ya tsine ma waɗannan mata, kai wannan tara ko mata, ka ji shegiyar mace an ce mata kishi hauka ne." Ai bai ƙarasa ba Ami ta sa masa birki dan ta san halinsa yanzu ya saki layi. Haka dai aka yi ta jajintawa abin Ahmad shi ya tafi da Babba da Hashim gidansa, duk da ya so Hamida ta bi shi, amma ba Ali dan Ami ta kasa ta tsare cewa Hamida wajenta za ta kwana. Hakan ya sa mazan suka ba Hamid, matan kuma suka tsaya a gidan. Ami ce ta kalli Inna Zuwaira ta ce, Ina son na gyara yarinyar nan ce, tunda an ce abin nan ya faru tana da ɗanyen jego. Murmushi na Zuwaira ta ce, ai tunda yarinyar nan aka kawo ta na lura tana cikin ɗanyen jego na fara kula da ita. Dan sai da ta yi wata 3 tana shan wankan ruwan zafi da gashi da gyara irin namu na mutan da, to yanzu sai dai idan za ki haɗa kuma da na zamani. Murmushi Ammi ta yi tare da ɗaukan waya ta kira wata ƙawarta 'yar Nijar mai gyaran mata. Nan ta gaya mata abubuwan da take buƙata. Sai yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne na.